ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na farko bacin dawo mu daga hutun azumi da ƙaramar sallah. Shine darasi na 267, yau 28 ga watan 10 watan Shawwal, ba shekarar hijira ta 46, bacin yau 1000, yau 26 ga watan April watan 4 shekarar 2025. Muna gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mana, ya ara mana wannan rai, ya ba mu wannan falala, ya haɗa mana ta goma shi na alkhairi, muga watan azumi, muga farkonsa, muga tsakiyarsa da ƙarshensa. Allah ka sa ayyukan da muka yi a cikin wannan wata ya zama karɓaɓɓu, sannan ka ba mu aljanna, ka ba mu aljanna, ka yanta waya mu daga wuta. Kusakuran da muka yi a cikin wannan wata Allah ka yafe mana, kankare zunubanmu. Kamar yadda aka saba, karatunmu na duk ranar Asabar na Nail Autar na Imam Shaukani, littafi ne wanda yake da alaƙa da wato hukunce-hukunce na addini wanda suke da alaƙa da ahkam, kuma sannan ana ciro waɗannan hukunce-hukuncen daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda garaɓasa ce, wanda ilimi ne jam cikakke tabbatacce mai faɗi, wanda ya tattaro ilimin hadisai kuma ya haɗa da fiƙihu na malamai, ya haɗa da maganganu wanda suke da alaƙa da ijtihadi na malamai da kuma saɓanin kowane malami da kowace mazhaba da hujjojinsu da kuma tarjihi. Wannan littafi ne na al-autar wanda duk wani ɗalibin ilimi da kuma malami wato la yastaghni an, ba zai zama ya wadata gabarinsa ba, lallai yana buƙatar sa. Duk da cewa littafi ne mai faɗi mai yawa, mujalladi 4, za a daɗe ana yi, amma dai akwai fa'ida mutum ya sha daga roman wato tsatsan ilimi na haƙiƙa, ba muktasarat ba. Me muktasarat? Summarized books, littattafai an yi summary ɗinsu, an rarrage su, wanda za ka shafi 20 ko 50 ko 100 shikenan ka karanta ka aji. To amma littafi ne wanda yake ummahatul kutub, wanda aka ɗauko daga cikin wasu littattafan ma ba a samun su a yanzu. Irin wannan littattafai suna taimakawa al'umma wajen tabbatar da ilimi da raya shi, da kuma samun waɗanda za su bi tafarki na magada annabawa. Saboda ilimi ba a samun sa a rana tsaka. Annabi ne kaɗai yake ba shi ilimi a lokaci ɗaya, amma duk wani bawan Allah sai ya nema, sai ya yi gumi, sai ya jin ido, wani wajen ma sai ka kashe kuɗi. Irin masu matsalolin na ba su kashe kuɗi a abinci, balantana a ilimi. Littafi a siye shi an kasa sayan, amma zai sai waya zindimemiya, amma littafi a to wannan ilimi in kana so ka same shi sai ka kashe kuɗi. Allah ka sanya mana albarka a cikinsa. Yau insha Allah za mu shiga babi mai zaman kansa, babi na mai muhimmanci musamman ga limamai, musamman ga wanda yake mamu ne yana sallah shi kadai. Matsala ce wacce take tana iya faɗa kan kowa, ba babba babu yaro, ba namiji ba mace, ba mai ilimi ba wanda ba shi da ilimi, duk za su iya faɗa cikin wannan hukunci. To idan wannan jarabawa ko hukunci ya faɗa ga mutum ya zai yi? Shine malam ya ce abwabu sujud sahw, babuka da suke magana akan sujud na sahw. As-sahw, malamai sai magana akan lafazin sahw. Lafazin yana zama as-sahw was-sahwatu. As-sahwu was-sahwatu shine masdar na asalin wannan suna. Ay nisyanu shay, mutum ya manta abu, ba wanda baya mantuwa. Wanda zaka yi magana da shi minti 30 sai ka sake tambayar sa, me ma nace maka dazu, ya manta. Wani minti 2 ma, saboda sharar da zihin, hankalinsa ya tafi wajen. Shi yasa ya ce wal ghafla, daga cikin sahu akwai gafala, ya gafala. Yunwa da talauci gafala ce. Shi yasa za ga yanzu mutum ya karanta littafi feji ɗaya sau uku sau biyar bai riƙe ba, saboda talauci. Yana tunanin yadda me zai ci. Allah ka wani maganin talauci ko musibin zamani ko tsoro ko fargaba, ko Allah ya jarabi mutum ta zuru ne ya kasa aure, gashi ya wuce shekara 20 amma ya kasa aure. Kaga wannan musiba ce da bala'i. Allah ka mana maganin wannan musiba. Sai ga baya gane karatun. In kuka sa shi limanci sallar magariba ya muku bakwai ko biyar ko ya rage. Da hankali yana neman matar da zai aura ya samu nutsuwa. Tabbas a cikin aure akwai sukuna, akwai sukun, sukunul qalb, da rai da tunani, nutsuwa, daidaito.
Sannan daga ciki akwai zihabul qalbi an ila ghairi, shine mutum ransa ko zuciyarsa tafi gabarin abin da ake nuna masa. Sau nawa mutum da kabbara sallah bayan liman ko shi kadai, sai an zo sallamewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ah, ashe fa sallah miki baya nan, ya tafi can wani gari, yan an tambaye shi ma ina ji bai sani, amma zuciya ba ta cikin sallah. Ko liman ma yana shiga yana kewaya yawo, wata mota ce ta aljanu ko shaidanu take share jama'a. Nake jin wani malami a Sokoto yake ba da labarin wata mota, wai dan Kano ne, ni labarin kaman shafi labari suni ake faɗa. Ya hau mota daga Kano irin lokacin da ana bus ɗin nan, brigade bata ko Badawa bata alal misali, ya shiga mota, ya ce yana cewa akwai na India, sai aka ce i, sai aka tsaya, sai wani ya sauka. Akwai na Pakistan, aka ce i. Akwai na Saudiya, akwai na Tel Aviv. Ya ce to shi ku baya sauka Tel Aviv ɗin ya gani da gaske ne. Tel Aviv ina ne? Isra'ila ce. Yana sauka suka yi gaba sai ganshi a Tel Aviv ɗin. Aka ce mota aljini shi. To wannan mota ma da sauƙi, mota mafi sharri ita ce mota za ta kwashe ka a cikin sallah, baka san me kai ba a cikin sallah, ta tafi da ladan gabaki ɗaya. Yasa wata sallar za ka ganta fara ce kwal, mutum in yi sallar zai samu falalarta da alkhairanta. Wata kuma sallar za ka ganta baka ce kirin, mutum ya sallame ka gan shi malam wujiga wujiga, kuransa a fusace, saboda Allah bai karɓa. Allah karɓa ayyukan mu. Saboda haka daga cikin wannan kalma as-sahu suka ce saha yashu sahwan wa sahwatan. Saha ya samu sahu, yashu yana samun sahu, wato rafkan wake. Fa huwa sahin wa sahwanu wa innahu la sahin. Wannan rafkan wata same shi, gafalalle, hankalinsa baya nan, tunaninsa ya tafi wani. Suka ce wasahu fi salah, idan aka samu rafkanwa a cikin sallah shine al-ghaflatu an shay'in minha, mutum ya samu gafala ya manta yana cikin sallah, nawa yayi raka'a, nawa yayi, ya yi kabbara ko bai kabbara ba, ya karanta Fatiha ko bai karanta Fatiha ba, duk muna yi. Daga cikin irin mafi muni ma sai mutum ya kabbara ya raka'a ɗaya, sai shaidan ya ce masa ka wanke kafa ta dama kuwa, ka ji mugu, wai ka wanke kafa ma ta dama? Ko kuma ya ce maka akwai lam'a, akwai dan duba an kai ruku zai fara duba dubi, akwai lam'a ko ba lam'a. Tuntuni da kai alwala nan baka tuna ba, ka shigo masallaci kai nafila, sai da liman ya fara sallah sai shaidan ya zo baka labarin cewa akwai lam'a a kafa mara mutunci mai son bata alheri. Shi sa sallah take da muhimmanci, idan mutum gyara ta zaka duk ayyukan sa yake. Ba cewa ake in ka iya sallah ba ka bi kowa kuɗi, a'a, ka bi kowa wadata, a'a, sai dai a ganka kana hanya mustaqim, ihdina siratal mustaqim, wannan hanyar nan kana kanta, baka karkacewa ya zuwa ga waɗanda suke yan rikici, yan tada zaune tsaye, yan kawo saɓani a cikin addini, ko ba ka shiga ɓangaren hagu ba waɗanda su addinin ma ba su ba shi, ba su kai shi ma hanyar. Lallai sallah imaduddin ne, cikin addini ce. Idan Allah ya karɓe ta komai yayi kyau. Allah karɓi ayyukan. Saboda haka suka ce sahar rajulu fi salatihi, mutum ya sahu a cikin sallah. Ya zo a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam saha fi salah, an sallam ya sahu. To wannan babban magana ce, za mu yi magana akan sallam ya yi sahu. Annabi sallam dan adam ne, na'am dan adam ne, amma yuha ilai, ya ce inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Yace basharun, ni dan adam ne, ya ce mithlukum irin, kada ka ɗauka wani dan adam ne daban, wannan shi ba jini ne a jikinsa, ba tsoka ba kashi ba. Yace mithlukum. To amma sai ya bayyana mana cewa akwai bambanci tsakanin mu da shi. Yuha ilayya, ana mun wahayi. Wahayin da ake masa shine bambancin mu da shi. Shi sa samu wani darajar da fifiko sallallahu alaihi wasallam, ya zama dan gatan Ubangiji, ya zama khalilur Rahman. Amma inda baya masa wahayi, ba da bambanci da mu. To sallam yana samun sahu, yana samun mantuwa, amma irin tamu mantuwar mai samun naƙasu a cikin addini, mai tawaya a cikin addini, Mai lalata mutum rayuwarsa a sallam in ya samu wannan, an yi masa ne dan a koya mana wani abu na addini. Idan ni ko kai muka samu kanmu a cikin irin wannan tafarki, wannan hanya, ya zami? Sai a samu ka way out, exit way, a samu ka solution. To da mu dan adam ne, dan adam an ce an kira al-insan likan salat lisyanihi, saboda yawan mantuwarsa. Ashe za mu manta. Sai ka yi raka'a ta uku ta magariba, sai ka ce, "Ah, biyu ce ne, biyu ne ko uku?" Sai ga liman ya miƙe zai ƙaro ta huɗu, sai manta. Musamman idan matarsa ta koro shi da gida, bai kawo abincin almuru ba, sai fito ba nutsuwa, ba nutsuwa. To wannan lafazi a sallam saha yayi sahu, za mu yi magana akan sa insha Allah. Ibn al-Athir yake cewa as-sahu fi shay'i tarkuhu an ghairi ilm. Idan aka ce wani yayi sahu, rafkanwa shine mutum ya bar abin nan ba tare da ilimi ba. Ne abu ban sani ba. Akwai mutumin da za ka gan shi, ah, kaga wani fa ya wuce ta gaban mu bai mana sallama ba. Hankalin bayan bai gansu ba, hankalin ya yi can gaba. Kuma ana yi ko ka gan shi, "Salamu alaikum, salamu alaikum," baya dariya. Kai ne fa abokin nan nasa, kai ne kai masa kaza, kai masa kaza, amma duk baya dariya saboda hankalinsa baya, iliminsa baya nan, tunaninsa baya nan. Wasahu anhu tarkuhu ma'al ilm. Mutum ya sahu gabaran abu shine kuma ya san shi da sani, da gangan, da ganganci, da ganka da shakunu na wuce na ƙin ku sallama da gangan da ganganci. To wannan shine abin da ba a so. To irin wannan shine ba a so mutum ya samu lokacin sallah ya ƙin sallah. Alladhina hum an salatihim sahun, wa'anda idan lokacin sallah yi sai su sahu da gangan an salatihim. Sallar la'asar a bari sai 5:30, ta nuna ta yi liƙis har ta fara riɓewa, a bari sai 6, shi sai ta faɗi da gangan. Kana game, kana wani abu, kana chatting, bara dai ai akwai lokaci zan ƙara minti 2, minti 5, da gangan. Amma mutum lokacin ma bai zo masa ba, hankalinsa baya nan, an kira sallah ma bai ji ba, agogo ya buga alam bai ji ba, sai lokaci ya wuce. Kaga wannan baya cikin irin wannan layi. Idan mutum na son ƙarin bayani game da wannan, ya duba Lisan al-Arab Ibn Manzur, mujallad na 14, shafi na 406 zuwa da 7, da kuma littattafan lungun lugha sun ba da wannan bayani. Malam ya ce babu ma ja'a fi man sallama min nuqsan, babin da yake magana ga mutumin da yayi sallama saboda rage sallah. Nuqsan na rage sallah, mata tawaya, raka'a uku kai raka'a biyu, raka'a huɗu kai raka'a uku, raka'a biyu, raka'a biyu kai mata raka'a ɗaya. Zai yi sallah asuba ka ɗauka kayi raka'a biyu, ashe raka'a ɗaya kai. Malam sai kawo hadisi mai tsawo da ya ce an Ibn Sirin, daga Muhammad bin Sirin, wanda daga cikin manya-manyan tabi'awa shine Muhammad bin Sirin, wanda daga cikin kalmominsa wanda suka shahara maganarsa akan isnadi. Yake cewa lam yakunu yasaluna anil isnad, wato sahabbai ba sa tambayar mutane da a zamanin su, sahabbai ba sa tambayar isnadinka. Kowa zai zo ce sallam ya ce kaza, sallam ya ce kaza, ba sa tambaya. Falamma hadathat fitna, lokacin da fitina ta afku, fitinar Sayyidina Uthman da fitinar da ta afku a zamanin Sayyidina Ali, khawarijawa suka fito, shi'awa suka fito, rafidawa, sai a kirkiro hadisai na ƙarya a dasa a ce annabi ya faɗa. To a lokacin da fitina ta afku sai su ce qalu lahum, sai ce musu sammu lana rijalakum, ka ba mu labarin su mazajen ku. In ka ce annabi sallallahu ya faɗa, dan ce kai ban ga annabi ba, wa ya faɗa maka? Sai ga mutum ya kiɗi ne. Sau da wani baya so ya ƙarya, wani ko ba malamin a lokacin ya ƙirƙiro ta. Sammu lana rijalakum, ka faɗa mana wanda ya gaya maka wannan hadisi. Fa yanzaru ila ahli sunna fa yuqbalu bi hadithi, sai a duba ya ga wane ne yake kulawa da sunna, suluk ɗinsa, mu'amalarsa, ya rugobe dan ahli sunna ne, yana son sunna, bakinsa sunna, rayuwarsa sunna, sai a karɓi hadisinsa in ya faɗi sunan wanda ya gaya masa hadisi. Wa yanzaru ila ahli bid'a fala yuqbalu bi hadithi, sai a duba zuwa ga dan bid'a wanda shi ba ruwansa da sunna, tufafinsa bai kamata da sunna ba, maganarsa ba ta hay'arsa, shigarsa, mu'amalarsa, ba ruwansa da sunna, kawai faɗi tashi yake a rayuwa.
To ba a karɓi hadisin saboda bai zama adali ba, bai zama wanda za a karɓi gaskiya daga wajensa. Wannan shine Muhammad bin Sirin ya ce an Abi Hurairah, daga Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, kana yake cewa salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ihda salatay al-ashi. Wata ran sallam ya mana limanci ɗaya daga cikin salloli guda biyu na ashi. Idan aka ce ashi, shine lokacin da rana ta zo tsakiya zuwa ko faɗuwarta, shine ashi. Wato da lokacin azhar ya hada hadda al'asar kafin faɗuwar rana, shine alashi. Guduwa wa ashiya, guduwan da safe, ashiyan kuma tsakiyar rana zuwa yammaci. To ɗaya daga cikin sallaci ihda salatai al'ashi, bai faɗe ta ba, azhar ce ko la'asar bai faɗa ba. Azhar da la'asar raka'a nawa ce? Raka'a huɗu. Na'am. Fa salla raka'atayn thumma sallama. Sallam sai raka'a guda biyu sai sallama. Shine ya dace da babu ma ja'a fi man sallama min nuqsan. Babin da yake magana akan mutumin da ya sallama a lokacin da ya yi tawaya, ya rage daga cikin sallarsa. Sallam ya raka'a biyu ya sallama, thumma qama ila khashabatin ma'rubatin fil masjid. Sallam sai ya tashi ya nufi wani gunguman itace, khashabatin ma'ruba, wanda aka sanya ta a gaban masallaci, a cikin masallacin, fattaka alaiha. Sallam sai dogara da ita. Nan ittika'i, ya jingina da ita, ya dogara da ita. Ka annahu ghadban, kamar Allah ya gaya masa cewa ya kuskure, sai gan shi kamar cikin fushi, cikin damuwa, ya san bai wani abu daidai ba, sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah ne nufa ya haka dan ya koya mana, sallallahu alaihi wasallam. Wa wada yadahu al-yumna ala al-yusra wa shabbaka baina asabi'i. Sai ɗora hannunsa na dama akan hannunsa na hagu, wannan kenan haka. Wa shabbaka baina asabi'i, sai ya haka da hannunsa, ya shigar da wa'annan cikin nan, shine shabaka, sallallahu alaihi wasallam. Wa wada'a khaddahu al-ayman ala dhahri kaffihi al-yusra. Al-khadd shine kumatu, sai sanya kumatunsa na dama ala dhahri kaffihi al-yusra. Nan shine batin ciki, nan zahar. Sai sanya wato kuncinsa na dama a haka. To amma tunda shi mai ba da kissar yake sai ɗora hannun damansa akan hagu, alama ya ba mu labarin aiki ma sallam tiryan tiryan tun daga farko har zuwa yanayin da a gaishe ya dogara da wannan bishiyar. Wato farko ya ɗora dama akan hagu, sai ɗora kuncinsa akan hannunsa na hagu haka, sallam, kamar yana cikin damuwa, kamar ransa ya ɓaci. Wa wada yadahu al-yumna ala al-yusra wa shabbaka baina asabi'i wa wada khaddahu al-ayman ala dhahri kaffihi al-yusra. An sallam ya ci gaba da zaman sa haka. Wa kharajat sur'anu min abwab al-masjid. Sur'an su ne wa'inda ana sallamewa suke fita. Wato ya halatta ana sallame, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, mutane su fita, masu buƙata, masu hanzari. Wani ya bar shagonsa ya rufe ko bai rufe ba, tun da aka kabbara ma, na rufe shagon nan kuwa. Shaɗan mara kirki sai ta tunani shago ya rafu bai rafu ba, shago bai sallan ba, ko kuma cikinsa ya ɓaci zai kewaya, ko ya kunna wuta a gida, musamman makwabtan masallaci alal misali, ko kuma zai tafi wata buƙatarsa. Su ne sur'an, masu sur'a, masu gaggawa. Suka fita daga cikin masallaci, faƙalu, sai suka ce usiratu salatu. Sai ɗaya kalle da ce, ah, sallah an rage ta ne? Na'am, sun san raka'a ko da ake yi azhar ko la'asar. Wa fil qawmi, daga cikin wayannan mutane akwai me? Abubakar wa Umar. Akwai sanan Abubakar da Umar. Kalle da sahabbai suka sani su waye manyan sahabbai? Abubakar wa Umar. Su suke ta da manyan sallam? Abubakar wa Umar. A sallam da ya fakuwa ya baro musulunci, Abubakar da Umar. Yasa dan bakin ciki sai dai mutu ba da iko canza tarihi. Shine kamar yadda Hitler yawa Yahudawa. Na'am, ba su da iko canza tarihi. Mu kuma yadda Yahudawa suke wa 'yan Falastina yanzu jarabawa ce, dama Allah ya tabbata za a yi haka. Wannan wani mawdu'i ne inda lokaci ba ta boshi insha Allah. Saboda haka fahaba an yukallima. Sai na Abubakar da Umar sun san annabi, sun kowa sanin annabi da darajarsa da kimarsa.
Sai ya musu kwarjini, suka kwarjini, suka kasa yi masa magana, suka kasa tambayarsa saboda ganin kimarsa da darajarsa. To haka ashe wanda ya san ka zai baka wannan kwarjinin da daraja da kima. Wanda ko bai san darajar ka da kima ko kana ganin sai zo a wani da ki ka faɗa ka ce wani ya kai mana karge sallah ne kamar abokinka. To a cikin abokanka akwai wanda suka san darajar ka da kima ka, saboda fallar da Allah ya baka ta limanci. Suka ce liman gatan gawa, idan an mutu ba ake nema liman. Guraye da dama mutuwan ma wanke sai liman yana nan za a wanke gawa, shine gatan gawa, a wanke a sa likafani, sai ba yadda za a sa likafani. Hakan kabarin yana nan malam liman, ai sallan yana nan, zan makoki yana nan kwana 3 liman yana karɓar goro da alawa misali. Darajar liman. To amma in kaga mutum bai san darajar ka ba, bai san darajar abin da Allah ya baka ba, tare da shi ko primary school ko kai secondary school ko abokin business ɗinka kawai ya ganka da ɗan gemun ka, ka gemun ka ya tsawo Ustaz, dan ja gemun, wasan yayi yawa, yayi yawa. Da kana yaro yana kwakwaɗe ka, za ga yadda yara suke ɗaya da ki ɗaya ya rena ka, sai Allah baka limanci, Allah baka alqur'ani, darajar qur'anin nan sai baka daraja, darajar limancin nan sai ya baka wannan daraja. Fahaba an yukallima, sai kwarjininsa ba su masa magana ba. Wa fil qawmi rajulun yuqalu lahu dhul yadayn. A cikin wayannan mutane kuma akwai wanda ake sa suna dhul yadayn, wani mutum sunansa dhul yadayn, sunansa Khirbaq dhul yadayn. Za mu zo mu ji me yasa ake kiransa dhul yadayn. Wasu suka ce dhul yadayn saboda me, wato hannunsa nan din ya fi tsawo, yana da hannaye dogaye, aka dhul yadayn, ma abocin hannaye guda biyu. Wani suka ce a'a ba su da tsawo ne. Na taɓa ganin mutumin da shi ma nan ɗinsa baya da tsawo, haka da yake tafiya cikin jama'a, amma hannayen ba su da tsawo. Aka kiyashe dhul yadayn. Faqala, shi samu jara'a, ya samu jarumtaka yin magana, ya ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, anasita, kayi mantuwa ne? Sahabi ne, ya ce an sallam, ka manta ne? A ganin sa sallam aljani ne, a mala'ika ne, a wato yadda sahabbai suka fahimci a sallam, annabi sallam zai iya mantuwa saboda dan adam ne irin, amma sai dai yuha ilayya, ana masa wahayi. An yi Isra'i da Miraji da su, ana buɗe masa aljanna ya gani, ana buɗe masa wuta ya gani, yana jin azabar kabari su ba sa ji. Amma kasancewarsa dan adam, dan adam ne, zai ji yunwa, zai ji kishirwa, yana da buƙata, yana ba sha'awar aure, matansa tara sallallahu alaihi wasallam. Ya yafa, yana da ƴaƴaye, yana da jikoki guda biyu, Hassan da Hussein. Matansa suna cin galabarsa wani sa'i, wani sa'i ci galabarsu, yana aiki da su, yana hura musu wuta, yana aikin gida, yana shara sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da dan adam ya sani ka sani yana yi, yana yi sallallahu. To sai dai akwai bambanci, shi annabin Allah ne, ana masa wahayi. Yace anasita, ka manta ne? Am qasrat as-salah, ko kuma sallar ce aka rage ta daga wuri ta kuma biyu? Kaga uslubi na hikima. Yace haba annabi, annabi ka manta ne? A'a, sai ka magana mantuwa ce, sai jawo hukunci na biyu ko an rage ta ne, to da san ana masa wahayi. A sallan wane ne shi? Musharri, mai shari'a ne, mai kafa shari'a. Faqala, ya sallam ce lam ansa wa lam tuqsar. Yace ban manta ba ko ba a rage ta ba. Akwai hadisin da Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta, wanda malamai da dama sun ƙoƙari wajen wassala hadisin ya zama hadisi ne ingantacce, wanda Hafiz ibn Hajar da Abu Umar sun yi ƙoƙari wajen hada wannan isnadi. Ibn Asakir shi ma ya wassala wannan isnadi, ya ce inni la ansa, a wutar wayar inni ansa li usanna, wato ana sa ni na manta, ana mantar da ni dan na kafa sunna. Amma sallam ya manta da mu muke mantawa?
To da Allah ya kore masa mantuwa, sannan ƙuri'uka falatansa. To duk abin da duk wahayi, duk wata shari'a da aka sallan baya manta. Muku yanzu da za ka yi muraji'ar wata surar, kana fita ka dawo sai ka neme ta ka rasa. Ka karanta aya 10 sai ka ji uku da ya kadai suka shaura, duk shauran sun tashi, sun yi tsuntsaye. Ko ka maimaita maimaita sau 50, sau 100, ana kiran ka kana ɗaukar waya ta gudu. Sallan baya wannan. Amma a duk lokacin da ka ga ya manta har aka rawaito mana, za ka ga shari'a za a koya mana da hukunci. Yace lam ansa wa lam tuksar, ba a rage ta ba. Saboda an rage ta shine farko wanda ya sani ko zai ce a rage ta, to bai faɗa ba. Sallallahu fa qala, sai ce aka ma ya qulu bil yadai a sallam da aka gaya masa shi ma jikinsa ya bashi, saboda da ya zauna ya jingina da wannan gurturan bishiyar, yanayinsa cikin damuwa kamar abu ya faru, ya yi tagumi da hannayensa guda biyu sallallahu alaihi wasallam. Da ya gaya masa hankalinsa ya dawo, ya ce aka ma ya ƙulu Zulyadain, shin abin da Zulyadain ke faɗa haka ne abin da ya faru, an rage sallah? Fa qalu, sai sabai suka haɗa baki suka ce na'am, haka ne. Fa taqaddama sallam, sai ya matso ya shiga gaba, fa salla ma taraka, ya sallaci abin da ya bari sallallahu alaihi wasallam. Thumma sallama, sannan ya sallama. Sallam yayi ya rage, sai ya biya abin da ake binsa. Yayi biyu ya sallame, da aka tuna masa ya kawo biyun nan da bai yi su ba, suka zama nawa kenan? Hudu. Sai ya sallame. Thumma kabbara, sai ya kabbara, wa sajada mithla sujudihi aw aqwal, sai sujuda irin sujuda da yi wajen tsawon ko kuma abin da ya faka tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu, sai da kansa cikin sujuda, wa kabbara, ya kabbara. Thumma kabbara, sai sujuda ta biyu, wato yayi sujuda ya dago ya zauna, sai ya sake tafiya sujuda. Wa sajada mithla sujudihi aw atwal, sai sujuda irin wacce yi a lokacin da yake rama sallan nan ko wacce tafi tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu, sannan da kansa, wa kabbara, sai ya kabbara. Fa rubbama sa'aluhu, tayin sun tambaye shi, nan wa yake nufi ba annabi ba, Ibn Sirin mai rawaito wannan ruwaya, sun tambaye shi. Thumma sallam, sannan ya sallama. Idan an tambaye mai Sirin sai ya ce me? Fa yaqulu, sai ce umbitu, an bani labari, an Ibrahim bin Hussein, ce Imran dan Hussein sai an baki sallam. Kana ya ce thumma sallama, sallam ya sallama. Muttafaqun alaihi, ya ce wannan ittifaqi ne a gare shi, muttafaqun alaihi. Imam Ahmad ya rawaito da Imam Bukhari da Muslim. Wa laysa li muslimin fihi wad'u al-yadi ala al-yad wala tashbik. Ruwayar Imam Muslim babu bayani akan ɗora hannu akan hannu ko kuma shigar da ‘yan yatsoci ne a tashbik. Wannan hadisi ne ingantacce wanda ya ɗauko masail da yawa. A cikin wannan hadisin da hadisan da suka zo da dama ta ɓangarori da dama akan wannan matsala, akwai mutane guda biyu a cikin wannan kisa. Akwai Zushimalain. Zushimalain ma abocin hannu hagu, wato hannunsa duk hagu ne, da kuma Zulyadain, mutum ne daban-daban. Shi Zushimalain an kashe shi, yayi shahada a yaƙin Badar. Yaushe aka yi yaƙin Badar? A shekara ta biyu bayan hijirar ma'aikin sallallahu alaihi garin Makka zuwa Madina, katin farko kenan. To idan ya kasance Zushimalain a zamanin sa aka yi wannan kisa, sai na Abu Huraira ya musulunta a shekara ta nawa? Ta bakwai. An yaƙin Badar a shekara ta biyu, kaga bai san kisa ba kenan. Wannan hadisi ya zama mai mursalus sahabi. Mai mursalus sahabi shine hadisin sahabi baya nan aka yi kissar ko al'amarin, baya nan abin ya faru, sai wani sahabi ya gaya masa, shi kuma sai ya ba da labarin kamar yana nan. Aka ce sallam ya faɗi kaza, sai ce sallam ya faɗi kaza, amma shi bai ji ba, sahabi ne ya gaya masa. Abu kaza ya faru a garin Makka cikin ya musulunta, da ya musulunta ya bawa tabi'awa labari a za a sallam an yi kaza a garin Makka, shi bai zo ba lokacin bai musulunta ba, amma ya ba da labari. To malaman hadisi suna karɓar wannan hadisi daga wajen sahabi, sun ɗauke shi hadisi ne marfu'i maqbul, karɓaɓɓe, shine mursalus sahabi. Amma mursalin da ba a karɓa shi da mursalin tabi'i. Tabi'i bai ga annabi ba, Sannan zai iya yiwa tabi'i ya rawaito daga wani tabi'i dan uwansa, shi ma tabi'in tabi'i bai ga wani sahabin ba, kuma ana samun ruwayar tabi'i uku a jere har huɗu. Kaga wannan akwai matsala. Sannan darajar da Allah ya ba wa sahabai saboda ganin sallam tabi'i bai samu ba. Yasa za a iya samun tabi'i wanda yake ba siƙa ba ne, ba adali ba ne, amma sama sallam muddin sun mutu a musulunci adalai ne, ababen yadda ne, saboda mai radiyallahu anhu maradu an, ko da yayi zina, ko da ya sha giya, sabon ma'aikin sallallahu alaihi wasallam baka da iko cire masa wannan daraja, saboda Allah ya zaɓe shi ga annabinsa, ya masa cappa, ya masa mubaya, ya gaisa da shi, ya ji batunsa, guminsa ya haɗu da gumin ma'aikin sallallahu, ya bi shi a cikin sallah, ya tambayi annabi matsala ta addini, a sallam ya kalle shi, annabi sallam ya kalle ka, ka tsira in kana musulmi. To amma kai da ba gan shi baka da wannan daraja. Yasa duk zunubin sahabi ya ninninka wanda suke tabi'awa adadi mai ɗimbin yawa. Duk zunubin sahabi in yi aiki lada ɗaya, daidai yake da ɗaya daga cikinmu ya ciyar da dutsen Uhudu na zinariya fi sabilillah. Kawai sahabi ya samu mudun nabi ya ciyar na dabino, na shinkafa ya ciyar, ladansa ya kai dutsen Uhudu da ninki. Mu sai mun kai aikin da ya kai dutsen Uhudu sannan za a ba mu irin ladan na mudun nabi, saboda darajarsa ne ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mursalin sahabi ba shi da matsala. Idan kuma kasance Zulyadaini ne wanda ake magana a kansa a yanzu, to babu matsala, saboda sai na Abu Huraira yana na aka kisar daga cikin hujjoji faɗin sa me kala ya ce salla bina rasulullah. Wa yake faɗan wannan? Abu Huraira. Sallam ya sallace mu, mun yi sallah da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar bainama ana usalli, wanda za mu karanta ta, ya ce wani lokaci da muke sallah ta sallam sai kaza ya abu, kaga yana tare, kaga shi shaida ne da hujja a cikin abin da ya abu. Saboda wannan kisa da za mu gani raddi ne a bisa Hanafiya da suke cewa Imam Zuhri ya yi wahami. Saboda Imam Zuhri ya kawo ruwayar Dushimalain, suka ce ai kamata ce Zulyadain, sai ce Zushimalain, amma duk kisoci ne sun abu. Akwai ruwayar Zushimalain, akwai ruwayar Zulyadain, saboda babu matsala akai insha Allah. Mana ce wa fi riwayatin, a fitar riwaya qala, wa ya faɗa? Abu Hurairah ya ce bainama ana usalli ma'ana usalli, a yayin da ina sallah tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, salatar zuhri ne, sai bayyana sallar, bai ce ihda salatai al-ashi ba, ɗaya daga cikin salon da ake da wato daga rana ta take zuwa faduwar rana, bai faɗa ba, ya ce salatar zuhri, ya ayyana ta sallar azhar. Sallama min rak'atain, a sallam da ya raka'a biyu sai sallame. Fa qama rajulu, sai mutum ya tashi, min Bani Sulaim, daga cikin kabilar Bani Sulaim. Fa qala, sai ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, a qusaratus salatu am nasit, an rage sallah ne ko kuma ka manta ne? Wa saqal hadith, ya kawo wannan hadisi. Wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, mujallal na shafi na 489 zuwa 60. Haka Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 100 da hadisi mai lamba 573. Malam ya ce shi mai asalin tafin Majmin Taymiyya ya ce wa hadha yadullu ala anna al-qissata kanat bi hadratihi ba'da Islami. Haka wannan kissar ta Abi Huraira ya wuce lallai yana nan aka yi wannan kissar bacin ya musulunta. Faɗin sa bainama ana usalli, wanda ba zan yi kace bainama ana usalli, yayin ina sallah tare da annabi ba, kuma a ce ba kai ba ne, wani kai, ba zai yi ba. Wa fi riwayatin, aw ta riwaya muttafaqun alaiha, wanda aka samu ittifaqin malamai Imam Ahmad da Bukhari da Muslim da Abi Dawud, Tirmidhi da Sa'id ibn Majah, suna muttafaqun alai. Lamma qala, ayin da ya ce lam ansa wa lam tuqsar, ban manta ba kuma ba a rage ta ba. Qala, ya ce bala qad nasita. Sai Zulle dai ya ce a'a, ka manta ne, tunda ba a rage ba to ka manta ne. Yace malam ya ce wa hadha yadullu ala Anna dhal yadayn takallama ba'da ma alima adama an-nasakh kalaman laysa bi jawabi su'al. Yace Dhul Yadayn yayi magana ne bacin ya sami ilimin cewa sallan nan ba a rage ta ba. To dama abu ya bayar, option ya bayar, in ma an rage ta, in ma an sallan ya manta. Asalin ce lam tuqsar, ba a rage ta ba, me ya faru? Mantawa yi. Ɗayan biyu, A ko B. Yace to bala ko bal nasita, sai dai ka manta. Sai ba da wata amsa bi jawabin aw bil kalam laysa bi jawabi su'alin, nace ba amsa bace ta tambaya. Qala al Hafiz, Hafiz yake faɗa cikin Talkhis al Habir, mujallad nabi, shafi na 6, ya ce li hadha al hadith turuqun kathira. Wannan hadisin mun karanta da yake da matsala ta dole dai nan ya da hanyoyi da dama wa alfaz da lafazuzzuka daban-daban masu ɗimbin yawa. Wa qad jama'a jami'a turuqihi, wanda ya tattara dukkanin hanyoyin wannan hadisi shine al-Hafiz Salahuddin Al-Ala'i, shine babban malami Imam Al-Ala'i, sahibul Marasil, mai littafi mai suna Al-Marasil, wanda Allah da kiransa a shiga ta 761. Wannan bawan Allah zai da kuma dan ji tarihinsa a taƙaice. Shine Abu Sa'id, baban Sa'id, Salahuddin Khalil ibn Saifuddin Kai Kalakandi, ko suka ce Kai Kaladi, ibn Abdullah Al-Ala'i Ad-Dimashqi, mutumin da ya rayu, kada ku ce na mutumin nan girgirar na sunan da kuwa dan zariyan nan. Na'am, sunayen da ya faɗa daidai ne. Da sai an ka faɗa sunan mahaifarka da ƙabilarka za a gane wane ne. Sunaye ne na mutanen da ya faɗa. Sarka wannan kai Kaladi ko kai Lakandi ko kai Kaladi, duk suna ne. Ibn Abdullah Al-Ala'i Ad-Dimashqi Al-Shafi'i Al-Girgiri ko Allah masa afuwa. Na'am, ya sa malamai sai bincike, haka ake so. Kada mutum ya kawo shirme ya tafi. Amma shi da ya kawo binciken, tabbas wasu bincika an ta samu bayanan da yake faɗa daidai ne, kaga an sa an koma makaranta. Allah ya ƙara masa alkhairi. Allah ya mai da shi kan sunna, tunda mutum ne mara tsoro kuma yana bincike, basirarsa da Allah ya bashi ya karkatar da shi, Allah karkatar shi mai da shi zuwa kan sunna, ya faɗa abin da yake daidai, ya daina faɗan soki burutsu tatsuniya, ya ce wani malami mai kaza mai kaza ya kaza ya kaza. To irin wannan tatsuniya ce ko a fim ba sa yi. Amin wa iyyakum. Shi wannan bawan Allah Imam Al-Ala'i ya ɗauki ilimi a wajen malamai da yawa. Hafiz ibn Hajar ya ƙirga malamansa, Al-Asqalani, Ibn Hajar Al-Asqalani ya ƙirga malaman sun kai wajen 700. Yanzu mutum ya ƙirga malamansa na firamare da sakandare, malamai nawa sun koya masa? In sun kai 20 an yi ƙoƙari, 30, shi 700. Yana iya mayyazewa malam wane dan wane a guri kaza na same shi, na ɗauki karatun hadisai guda kaza. Ka san da aka yi karatu. Da aka karatu. Yanzu ya kace malamanka na social media. Na tabbas akwai sun kai miliyan ma wannan. Duk wanda kai sharar dan maganar sa ya zama malamin ka. To amma da ɗaukar ilimi mai albarka irin wa'annan na magabata yanzu ba a cika samun sa ba. Imam Zahabi yake faɗa game da wannan bawan Allah Imam Al-Ala'i, shine ya ce al-Imamu liman ne, al-mufti mai ba da fatawa, al-muhaddith mai ilimin hadisi, alimu Baitul Maqdis, shine masanin ilimi a Baitul Maqdis al-yawm a wannan ranar, wato zamanin shi Imam Az-Zahabi kenan. Al-faqih mai ilimin fiqh, al-hafiz mahaddaci, ma'dudun fil azkiya, wanda ake ƙirga daga cikin masu zakai. Me zaka? Kwanya, ƙwaƙwalwa, hangen nesa, very smart, very clever. Mutane duk mutane ne, amma ba kawai a ce masa wannan very smart ba. Kai, wannan akwai hazaka, wannan akwai fitana, akwai gane abubuwa kaɗan ne. Lahu yadu tula fil hadith wa rijali, yana da gudunmawa babba a cikin ilimin hadisi da ko bayani game da mazajen hadisi. Hassala al ajza al jayyida wal kutub an nafisa, ya tattaro juz'ai na ilimi masu amfani da kuma littattafai masu fa'idoji ya rubuta. Ibn al-Imad al-Hanbali yake cewa game da shi, ya ce al-Imam al-Muhaqqiq al-Ala'i kenan, ya ce liman ne, malami ne liman al-muhaqqiq mai tabbatar da ilimi na hakika. Baqiyatul huffaz shine ragowar mahaddatan hadisan mai sallallahu. Faqa ahli asrihi fil hifd wal itqan, ya ce duk yafi malaman zamanin sa wajen ilimi da ƙwarewa da hadda da ƙwarewa.
Walau musannafatun adida, ya da rubuce wuce kala kala, wa mufida, masu amfani. Wa min hal kitab alladhi ashara ilayhi al-hafiz fi talkhis. Wace akwai littafin da Imam Hafiz bin Hajar ya nuna shi a cikin Talkhis al-Habir, shine Nazmul Fawaid lima tadammanahu hadith Dhil Yadayn min al-Fawaid, wato tattaro ko haɗo fa'idoji na daga abin da hadisin Dhil Yadayn ya kunsa na daga fa'idoji. Waye wannan littafi? Imam al-Ala'i. An buga littafin a 1986, lokacin wasu ma ba su zo duniya ba, wanda marubuci Kamil Shatib Arrawi ya rubuta lokacin da yake masters ɗinsa na karatu. Sannan an sake buga littafin a 1995, wanda ya rubuta shi ne Badr ibn Abdullah al-Badr, shine ya ta hakikin littafin. Littafi ne mai kyau. Idan muka koma batunmu game da wannan, Hafiz bin Hajar yake cewa wanda ya tattaro wannan ruwaya ta ruwayar Zulyadain shine Imam al-Ala'i. Duk hanyoyin ya tattaro ya hada cikin wannan littafi. Fa takallama alaihi kalaman shafiyan, in ji Hafiz bin Hajar, yace ya magana magana gamsasshiya, ba buƙatar ƙari. Intaha kalamu. Wa fil bab, a wannan babi akwai hadisi da ya rawato da wannan ruwaya ta Abdullahi dan Umar a wajen Abi Dawud a cikin sunan ɗinsa da Ibn Majah. Sannan akwai ruwaya ta Zulyadain ɗin kansa, shi wanda ya magana ya Rasulullah, shin a rage sallah ne ko ka manta ne? Shi ma kansa ya rawaito wannan hadisi wajen Abdullahi ibn Ahmad, wato dan ga Ahmad bin Hanbal kenan, da gare shi, fi ziyadatul Musnad. Musnad na Imam Ahmad hadisai ne wanda suke gida uku, da hadisai Imam Ahmad da ziyadat na ɗansa da kuma katibuhu wanda ya rubuta shi ma kawo wasu hadisai a ciki yasa, amma riwaya bata inganta ba. Sai yasa malamai suke cewa mafi yawan ruwayoyin da suke masu rauni a cikin Musnad Imam Ahmad, mafi yawan ruwayoyin daga ɗansa da kuma wannan katibuhu din su ne suka samu ruwaya masu rauni. Amma Imam Ahmad bin Hanbal hujja ne wajen ilimin hadisi, don haka duk hadisin da ya sa sai hadisin da ke gani ya inganta, duk da cewa yana ganin hadisin mursali hujja ne, yasa ga akwai marasil a ciki, hujja ce a wajensa. Sannan ya zo a cikin Sunan al-Baihaqi, Sunan Kubra, wajen shafi na 353. Akwai hadisi na Abdullahi bin Abbas a wajen Imam al-Bazzar a cikin Musnad ɗinsa da Imam al-Tabarani. Akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ada inda Tabarani fil Awsat. Sannan akwai ruwayar Muawiya ibn Khadij an Abi Dawud wa Nasa'i, kuma a cikin sunan ɗinsu. Akwai ruwayar Abi Aryan inda Tabarani a Mu'jam al-Kabir. Ibn Abdul Barr yake faɗa a cikin At-Tamhid ɗinsa, idan ka duba mujallal na 3 shafi na 255, ta haƙiƙin Usama ibn Ibrahim, yace wa qad qila, an faɗa, anna Abul Aryan al-mazkur huwa Abu Hurairah. Ba ma da ya gaya mana ba akwai ruwayar Abul Aryan a wajen Imam Tabarani? Yace wasu suka ce wannan Abul Aryan din shine Abu Hurairah. Qad qila aka ce, babu tabbas. Wa qala an-Nawawi fi khulasatihi ko fi al-Khulasa, Imam an-Nawawi yake faɗa cikin Khulasa, mujallal shafin 300 635, hadisi mai lamba 1193, yake cewa inna dhal yadain yukna Abul Aryan. Wasu suka ce Dhul Yadain din da ake magana a kansa ana masa alkunya da Abul Aryan. Qala al-Iraqi, Iraqi ya faɗa, ka duba Qarhu Tathrib, mujallal na shafi na 611 zuwa da 12, yace wa kullal aw kilal qawlaini ghairu sahih. Duk magana guda biyu babu inganci a ciki, ba Abu Huraira bane ko ba Dhul Yadain bane, shine Abul Aryan, ba sunan su bane. Amma wane ne Abul Aryan? Yace wa Abul Aryan sahabiyun akhar, wani sahabi ne daban, la yu'rafu ismu, ba a san sunansa ba, haka malamai suka faɗa. To amma Hafiz bin Hajar wa faɗa wannan la yu'rafu ismu? Imam Shawkani ya faɗa. To amma kuma Hafiz bin Hajar ya faɗa sunansa a cikin Tahdhibut Tahdhib, wani tarjamarsa, mujallal na 4 shafi na 294, yake cewa shine Al-Haytham ibn al-Aswad an-Nakhai al-Mudhiji, shine Abul Aryan al-Kufi, mutumin Kufa. Adraka Aliyan, ya riski Sayyidina Ali, wa rawa an Muawiya wa Abdullah ibn Amr. To idan aka ce adraka Muawiya wa Aliyan, kaga bai zama sahabi ba kenan, ya zama tabi'i kenan, kaga hadisi ya zama mursal. Zakarahu Tabarani fihim, shi Tabarani yace a cikin sahabbai, fil Kuna, ya ambaci a cikin tafinsa al-Kuna da Imam Tabarani. Wa kadhalika awradahu Abu Musa al-Madini fi dhaylihi ala Ibn Manda fi sahaba. Haka shi ma aka ambace shi, shi wani Abul Aryan, a cikin littafin Ibn Manda da ya magana akan sahabbai, aka ce bai sanya wannan bawan Allah ba Abul Aryan cewa sahabi. Wannan shine bayani game da wato ingancin wannan hadisi da kuma rashin ingancinsa da kuma suka rawaito shi. Sai magana akan ma'anar kalmomi. Imam Shaukani rahmatullahi alaihi cewa qawlu, faɗin sa, salla bina, yayi sallah tare da mu. Zahiruhu anna Abu Huraira hadara al-qissa. Yace zahirin wannan hadisi za mu ga cewa Allah Abu Huraira ya halarci wannan kissar, ya zo yana nan akai. Wa hamalahu at-Tahawi ala al-majaz. Shi kuma Imam at-Tahawi yake cewa a faɗin sa haka salla bina, ya ce majazi ne. Fa qala, sai ce innal murada bihi salla bil muslimin. Wato kamar Abu Huraira ba haka yake nufi ba, wato shi baya nan, wato yake cewa sallam ya salla da mutane, sai ce salla bina, ko ya salla da musulmi. To shi Abu Huraira cikin musulmi ne, to da mutu uku, to na Abu Huraira cikin musulmi, sai ce to an sallam ya salla da musulmi, kaga shi cikin musulmi yake, amma baya nan, majazi ne. Wannan magana ita ma akwai magana akan ta, baka take. Imam al-Ala'i a cikin Nazmul Fawaid min hadithi Dhul Yadayn min al-Fawaid a shafi na 64, ba da an zakara turuq al-kathira, bacin ya kawo hanyoyi da dama masu ɗimbin yawa na wannan ruwaya, wallati tufidu anna Aba Huraira kana hadiran hadhihi al-qissa, wanda ke tabbatarwa lallai Abu Huraira yana nan a wannan kissa ta Abu sallam da ya rage sallah ta azhar ko al'asar raka'a huɗu kuma raka'a biyu, Abu Huraira yana nan. Sai Imam al-Ala'i yake cewa ba hadhihi turuqun sahiha, wannan hanyoyi na hadisan nan ingantattu ne, sabitatun, sun tabbatu, an samu asalin su. Sannan yufidu majmu'uha al-ilm an-nazari, idan ka tattara su ga baki ɗaya suna ba da ma'anar za a iya ɗaukar ilimi wanda za a tabbatar da shi a aiki da shi kuma amfani da shi. Cewa Allah Abu Huraira, cewa Abu Huraira kana hadiran al-qissata yawma idin, yana nan aka yi wannan kissa, wannan incident din ya abu yana nan. Tace wala khilafa, tace babu saɓani anna islamahu kana sanata 70, tace babu saɓani wajen malamai cewa Abu Huraira ya musunta a shekara ta 7 bayan hijira, ayyama Khaybar, a lokacin da aka yaƙin Khaybar, kamata kaddama, kamar da aka magana akan wannan. Thumma la khilafa, sannan babu saɓani baina ahli siyar, wajen malaman ilimin sira ta maki a sallar, anna dashimalai, cewa lallai akwai mutum mai suna Dushimalai ne, wannan shi hannunsa duk huɗu ne. Wani suka ce Zulyadain yana iya amfani da hannun guda biyu. Ka san akwai mutane yan baiwa, yadda yake da hannun dama haka yake amfani da hannun hagu. Akwai mutane da Allah musu wannan. Wani shi bahago ne, dan bahagowa suke cewa komai da hagu yake, Allah shi ne shi. Wani ko da dama bai iya komai da hagu ba, inda hannunsa zai ce ba shi ba rubuta sign, signature, ba kuɗi. Allah kiyaye. To wannan bawan Allah Zushimalai istushhida yawm Badr, yayi shahada a ranar yaƙin Badar, Allah ka ba mu shahada. Sai tafraini min al-hijra, a shekara ta biyu bayan hijiran manzon sallallahu radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. Kadhalika qala Sa'id ibn Musayyib, haka wannan batu Sa'id ibn Musayyib ya faɗe shi, da Urwa ibn Zubair da Musa ibn Uqba da Ibn Ishaq wa ghairuhum daga cikin malaman sira game da wannan kisa. Saboda haka bayan ce wa sababu zalik, abin da ya ja wannan saɓani, qaulul Zubairi, shine faɗin Imam Zubairi, inna sahib al-qissa istushhida bi Badr. Idan ya ce Abu Hurairah na ba da labarin sallam ya rage sallah kuma akwai Zulyadain a ciki, sai kuma aka samu wani mai suna Zushimalain, shi kuma ya mutu a yaƙin Badar. To abin yake Zushimalain, Zulyadain, mutum ɗaya ne ko mutum biyu? Tunda za a gaya wa Zushimalain kamar Zulyadain, Zulyadain ma abocin hannu guda biyu, Zushimalain ma abocin hannu duk hagun ne shi a wajensa. Zai iya yiwa. To ya aka yi haka? Yace li annahu yaqtadi an al-qissata waqa'at qabla Badr. Saboda wannan zai iya yiwa kissan nan ta abu kafin yaƙin Badar, waya qabla Islami Abi Hurairah. Haka idan aka ce kafin yaƙin Badar ne, abin ya abu kafin zuwan Abu Hurairah, kafin shiga cikin addinin musulunci bi akthar min 5 sinin, fiye da shekara 5. Sai ya ce lakin, sai dai, ittafaqa a'immatul hadith, malaman hadith sun samu ittifaqi akan cewa kama naqalahu Ibn Abdul Barr, kamar Abdul Barr ya rawaito, in ka duba Tamhid mujallal 3 shafi na 259, wa ghayru wani sa, ala anna az-Zuhri wahima fi dhalik. Kuma Hanafiya ne suka faɗa, an samu wannan bayani daga wajen Hanafiya cewa Imam Zuhri wahima, yayi wahami. Me ko ya ce Zulyadain, ya ce Zushimalain, suna ganin wahami ne. Yace wa sababu, dalilin wannan, annahu, cewa Zuhri ja'al qissata li dhil shimalain, ya sanya kissan nan ta Zushimalain ne. Wa Zushimalain huwa allazi qutila bi Badr, shine wanda aka shi aikin Badar. Wa huwa Khuzai, daga cikin Khuza'a ne. Khuza'a kabila ce wacce take bayan outskirts of Makka, bayan garin Makka. Kabila ce asalin ta Yamaniya ce, suka hijira suka zauna a bayan garin Makka, ba su cikin gari ba. To amma hulafa ne na mutanen Makka, na Qurayshawa. Ne halif shine mutumin da zai taimake ka in kana cikin kakani kayi, zai kukan kura sai ya taimake ka. Wanda muka rasa a ƙasa Hausa, kawai yanzu ka fashe da kuka. Naga wata ta sa a social media a bata a goron sallah ko a rikici, in ce a ta yi mana, a ta yi, ina ruwanka, a ta yi. In za ta ƙona ɗumbin mamanta ma ta ƙona misali. To amma abin da nake nufi, wani abokinka ya ce za a yi rikici in ba aurar da shi ba, hankalin abokai su tashi, mai ranto kuɗi yana rantowa, mai sai da gona suna sayarwa, mai sai da kaza, sai aurar da shi. Muna wannan yanzu sai ka mutu baka yi aure ba, ba wanda zai kalle ka. To babu khalafa, ba mataimaka. Laraba suna da wannan tuntuni. Har rikicin da aka yi na Gulf ɗin tsakanin Kuwait da Saudiya, akwai hulafa ne. In ka duba tarihin akwai wannan. Lokacin da aka kori Malik Abdulaziz da ƙasar Riyadh, ina ya je tsira? Kuwait. Suka taimake shi har sai da ya girma kai shekara ɗan yana shekara 9 kai shekara ɗan 17, ya yi bindiga ya dawo ya ƙwace ƙasar Riyadh, shine ya ƙwace Saudiya. Da Saddam ya shiga cikin garin Kuwait, wa farko ne taimake Kuwaitawa? Saudiya. Ta ba su gidaje, ta ba su mafaka, ta ba su komai. Shugaban Saudiya ne je taimako, nemo taimako, duk da neman taimako ba daidai ba ne, amma da shi je samu mataimaka ta ƙasar Turai daga America, aka fitar da Saddam daga cikin ƙasar Kuwait. Da har yanzu yana nan. Ne hujjar Saddam? Asalin Kuwait a ina take? A Iraq take. Zamanin sahabbai wasan Kuwait babu. To da an bashi din da yanzu suna ƙarƙashin ba da za. To amma idan in ka ce gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka sa wa naka ruwa, ku je ku kashe nasa, kuma ka hana ka da gemun ya sake kama wuta nan gaba. Wannan shine yan wantaka ta musulunci wacce yanzu muka bata. Allah ya da muka hanya. Saboda haka a gurguje, ga a ce man lokaci yayi, shi al-Khuzai, wannan bawan Allah zai shimalain, sunansa Umair ibn Abd Amr ibn Nadla al-Khuzai, shine zai shimalain wanda aka shi aikin Badar. Wa amma Dhulyadain, amma Dhulyadain da yake ya dace da zamanin Abi Huraira, fa ta'akhkhara, shi mutuwarsa ta'akhkharat, ta yi jinkiri ba da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya baku bi mudda, da lokaci mai tsawo. Wa haddatha bi hadha al-hadith, shi kansa Dhulyadain da kansa ya ba da wannan hadisin shi ma ba da Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faku, kama akhraja dhalika at-Tabarani, to Imam at-Tabarani ya wannan hadisi a cikin Mu'jam al-Kabir, mujalladi na 4, hadisi mai lamba 1182. Kuma Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad, Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 101 da kuma 574, daga hadisin Imran bin Hussein da wannan isnadi. Sunansa Dhulyadain al-Khirbaq, kamar yadda za mu yi magana a kansa. To za mu tsaya nan insha Allah, za mu ɗora bayani lokaci ya yi ku, za mu ɗora akan bayani game da wannan kisar sati mai zuwa. Zan tsaya inda akwai tambaya ɗaya biyu sai a yi. Wallahu a'lam. Alaikum salam wa. Ya kawo me? A wannan ziyadar daga cikin wato littafan da ya ɗauka, kasan ana kawo ruwaya ta hadisi sai ka kawo jumloli na ruwayoyi, kamar a ce radiyallahu anhu, sai wani sa qausain, bracket, wasu su kisawa ta ce ziyada ce daga cikin mujalladi na kaza ko daga cikin shi muhaqqiq ko kuma mai asalin littafin. To duk ana irin wannan style insha Allah. Barakallahu fikum. Na'am, lokaci yayi. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله.